Sallama, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokacin, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotannin Almizan TV wanda ni Fatima Hassan zan gabatar. Yau shirinmu na Almizan TV zai duba ne yadda aka gudanar da muzaharar Maulidi a wannan shekara. Muna yi wa al'ummar musulmi murnar ranar Maulidi na bana. Allah ya maimaita mana ilahi. Bari mu fara da Azare, inda wakilinmu Idris Ibrahim ya bamu labarin yadda suka gudanar da muzaharar Maulidi ta bana. Idris, bismillah.
Talata, 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na garin Azare da ke jihar Bauchi suka gudanar da gagarumin muzaharar Maulidi don tuna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muzaharar wacce aka saba yin ta duk shekara a irin wannan rana, yau ma 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky sun fito kwansu da kwarkwatarsu. Muzaharar wacce aka fara ta da misalin ƙarfe 10 na safe ta samu halartar ɗimbin jama'a daga sassan yankin waɗanda suka haɗa garin Jama'are, Giyaɗe, Zadawa, Zabi, Misau, Eldiyo, Gamawa, Zaki da shauran sassan yankuna. Haka zalika mahalarta muzaharar waɗanda suka haɗa maza da mata sun yi shiga ne ta fararen kaya ɗauke da tutoci wanda suke ɗauke da "Labbaika ya Rasulullah". Masu muzaharar sun zagaya dukkan wasu manyan tituna na cikin garin Azare ɗauke da tutoci suna helanta "Labbaika ya Rasulullah, labbaika ya Rasulullah". Haka zalika masu muzaharar waɗanda horas ne suka jagoranci muzaharar tare da yin fareti na girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika tawagar ta haɗa da wakilin yan uwa na garin Azare tare da dukkan shauran amirai na yankuna waɗanda suka zagaya a kan titi suna shelanta "Labbaika ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam". Masu muzaharar waɗanda suka bi cikin manyan titunan cikin garin Azare wanda ya haɗa Sardauna Road, bakin kasuwa, ya haɗa da hanyar First Bank, sun karkare muzaharar ne a ƙofar fadar sarkin Katagum. Haka zalika da yake jawabi na rufewa, Malam Aliyu Abubakar, wakilin yan uwa na garin Azare, ya gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya kawo wannan lokaci na haihuwar manzon Allah sallallahu na tuna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malamin ya ƙara godiya Allah subhanahu wata'ala da ya bamu wannan iba yan uwa halin wannan fitowa na wannan gagarumin muzahara da aka saba yin ta duk shekara. Haka zalika Malam Aliyu Abubakar ya ja hankalin al'umma da su yi koyi ga almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na nuna murnar su ga fiyayyen halitta a duk shekara da suka saba yi. Kafin Malam Aliyu Abubakar ya gabatar da jawabin, sai da mai martaba sarkin Katagum ya turo wakilinsa na izo ya nuna godiyarsa ga taya 'yan uwa farin cikin wannan rana. Da yake jawabi a wajen nuna wannan murna tasa a madadin sarkin Katagum, sarkin ruwan Katagum da ya wakilta ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya isar da saƙon mai martaba sarkin Katagum na isar da saƙon cewar yana nan ina jinjinawa 'yan uwa musulmi akan wannan abu da suke fitowa na nuna soyayya su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sarkin ruwan Katagum ya isar da saƙon cewa mai martaba yana miƙo godiyarsa da murnarsa ga ɗaukacin al'ummar musulmi na wannan rana ta haihuwar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mai martaba ya roƙi Ubangiji Allah ta'ala ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a masarautar Katagum. Daga ƙarshe Malam Aliyu Abubakar ya karkare jawabinsa ga kira ga al'ummar musulmi da su yi koyi ga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma turbar ahlul baiti. Ƙarshen rahoton kenan. Idris Ibrahim Azare, Almizan TV.
An gaida mai gidan gilasai daga Azare. Yanzu kuma za mu bi Nasir Abubakar na Suleja. Nasir, bismillah.
Muzaharar ta faro ne daga junction ɗin unguwar Magajin Malam. Daga nan muka nufi hanyar unguwar Iya. Muka isa unguwar Masallaci. Daga nan muka nufi ƙofar fadar sarkin Suleja. Muna isa muka tarar da dandazon masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ɓangaren ahalar ɗariƙar Ƙadiriya, Tijjaniya da sauran al'ummar musulmi da kuma ɗaliban Islamiyya ɓangare daban-daban na cikin gari da na wajen gari. Mun fito ne domin nuna farin cikinmu a wannan rana na haihuwar fiyayyen halitta, Manzon Allah, wanda shi ne rahama a gare mu. Sannan kuma a cikin jawabin nasa yake cewa jagoran mu Sayyid Ibrahim Yakubu, hukuma ta san halin da yake ciki na rashin lafiya, amma duk da haka ta riƙe masa fasfo ɗinsa, ta hana shi zuwa neman lafiya, zuwa neman magani. Yanayi sannan ya yi addu'a ga dukkan wanda ke da hannu a kan riƙe wannan fasfo ɗin, da Allah ya masa sakayya da abin da ya aikata. Sa'annan kuma ya addu'a na musamman ga jagoran mu Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky, kan Allah ya ƙara masa lafiya ya kuma cika masa burinsa. Ƙarshen rahoton kenan, Nasir Abubakar.
A madadin wakilan Almizan TV, ni Fatima Hassan nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.